Ana yawan yi min tambaya akan mafarkin baƙar mage. To sai na ga ya dace in ware mata bidiyo domin wanda suka tambaya su sami amsa, su ƙara samun daɗin bayani, wanda kuma ba su samu daman yin magana da ni ba, in suka buɗe bidiyon sai su ga amsoshin da malaman fassara mafarki suka yi dangane da wato ita mafarkin baƙar mage. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mafarkin baƙar mage yakan ɗauke da gargaɗi iri daban-daban da kuma bisharori iri daban-daban, kamar mafi yawan mafarkai da muke yin bayaninsu. Kamar yadda ya zo cikin Ta'dirul Anam fi Ta'birul Anam, suka ce mafarkin baƙar mage yakan yi nuni zuwa jafa'i. Kaga in ya zama haka ya zamo wato gargaɗi kenan, jafa'i wauta kenan. Kamar yadda yake nuni a bisa nisa daga hanyar daidai, kuma yana yin nuni a bisa kusuma, jayayya, kace na ce, rigima da hargitsi a tsakaninka da wani ko tsakaninka da mutane. Kamar yadda yakan yi nuni a bisa sata, idan an yi mafarki ya ɗauki wani abu kenan, kuma yakan yi nuni a bisa rashin cikawa da alƙawari. Kaga kenan idan irin abubuwa da muka ba da na addu'o'i na son ganin wani bayani a cikin mafarki, idan kai kaga kayi mafarkin baƙar mage, to ana gaya maka wannan alƙawarin ba za a cika sa maka ba in an ma alƙawarin wani abu ne. Allah masani. Har ila yau takan yi nuni a bisa wato masu satar ji ko masu sa ido, masu sa maka ido. Tana nuni a bisa cewan wala Allah tana sanar da kai cewa akwai wanda suke laɓewa su ji wani abu da kake yi, ko kuma akwai wasu da aka sa maka suna dinga kula da kai a wani guri da kake zuwa, ko wata hanya da kake bi, ko a gurin aiki, ko a hanyar da kake tafe, ko dai a wani al'amarin an sa ma dai masu sa ido wanda suke jiran ƙiris su ga wani aibu naka su yaɗa shi. Sannan har ila yau wato tana ɗaukan giba, mutane suna yi da kai kenan. Takan ɗauki giba. Sannan takan ɗauki ɓarna, mutum mai ɓarna, mai hargitsa al'amura. To kaga duka in kaga wannan kamar ana nuna kai hankali, ko a cikin rayuwarka akwai wanda in ka haɗe kai da shi zai hargitsa maka duk tsarinka, ko kuma kana tare da shi ana so ka yi taka tsantsan. Amma ita baƙar mage idan aka ganta tare da ɓera suna wasa lafiya lau ba kama shi tayi ba, to wannan bushara ce ake yi. Kamar irin yanzu a Najeriya da aka yi sabuwar gwamnati, to sai ake irin wannan mafarkin, to sai a ce to bushara ce da cewa za a samu adalci a cikin al'umma, za a samu kuma aminci daga dukkan tsoro. Idan kuma ba irin wannan yanayin ba ne kai mafarkin, to kai ɗin ana baka labari zaka samu galaba akan maƙiyanka, zaka samu rinjaye akan abokanan jayayyarka. Kamar yadda yakan yi nuni a bisa dukiya da fawa da izza. Me yasa ake faɗa mishi haka? Saboda daga sunan Aswad ɗin, saboda haka sai suka ciri maganar shugabanci a ciki. Kamar yadda wato idan ya ɗau wani abu kuma na ce muku a mafarkin, to kamar ana maka gargaɗi kai hankali da ɓarayi, ɓarayi suna kawo maka wato hari. Sannan ba a so ya cije ka shi ma, in ya cije ka to ka yi ƙoƙari ka yi maganin sihiri. Haka idan ya baka tsoro ya razana ka shi ma, to kai maganin aljanu da sihiri, domin sukan ɗauki alamu na sihiri ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.